Shi ma ɗin ya girgiza ya ce, "Ya Musti, you are not understanding the whole thing I'm telling you." Katse shi masa ya ce, "Hold on, kai me yasa ba za ka auri Batul ɗin ba? She is perfect, beautiful, simple, religious. Me kuma za ka nema bayan wannan? Like, menene aibin Batul? Ni wallahi da za ta so ni zan aure ta. Ba ta riga da ta ce min ba ta so na. So I'll be living with that intuition a cikin kaina, shi yasa ba zan neme ta ba. Kuma tunda har su Amma ne suka nema maka auren nan, ya kamata a ce ka yarda, saboda they have seen the best in her, kuma ni na san they have a genuine reason for all this. Batul is your sister, you can tell others who she is. Ka fi kowa sanin asalin ta." Kanshi ya sauke kasa, ya rasa ya za a iya fahimtar da masa akan ba zai iya auren yarinyar nan ba. Ya fi minti 1 kan shi na dafe kan hannun shi tukunne ya dago a fusace, har idon shi ya canza launi, ya ce, "Na faɗa maka ba zan iya auren ta ba." Sai kuma ya sassauta murya jin ihun da ya ce, "Mustapha, I can't marry her. Like, I can't withstand her for a day, bare kuma har aure da yake fa for eternity. I just can't. I don't know, but there is this effect she have on me anytime nake tare da ita, and I'm never comfortable with what I feel." Ya ƙarashe maganan yana mai sake idon shi daga kallon masa. Ajiyar zuciya masa ya dafa kafaɗan Abu ya ce, "Okay, calm down. Ka san me za a yi yanzu? Ka kwantar da hankalinka, addu'a kawai za ka yi akan lamarin nan. Za mu yi magana daga baya, kuma kada ka nuna wasu Amma baka so, don ransu zai ɓaci." Shi ma abin ajiyar zuciya ya yi fatan hannun masa da ke kafaɗan shi ya ce, "Insha Allah zan yi." Da haka suka canza zancen suka shiga na wajen aiki da bayan rabuwa, duk da Abu Trap sam hankalinsa bai jikinsa. Bayan Batul ta dawo daga makaranta, gida ta dawo kamar yadda anti ta ce mata. Da sallama ta shigo, ta ga babu kowa a falo. Kicin ta shiga, ta ga anti da su Esther na aiki. Karasawa sai ta ga da anti ta yi wa sauran sannu da aiki, duk su ma suka mata sannu da dawowa. Jikinta ne ya sanyi ganin yanayin da anti ta amsa mata gaisuwan. Hawaye ne ya fara taruwa a idonta. Ita a tunaninta tun maganar ɗazu da safen nan yake ɓata wa anti. Maza ta yi ta fita daga kicin ɗin don ta san kuka za ta fara, gashi akwai masu aikinsa a gun. An jima za ta je har ɗaki ta sake ba ta haƙuri akan maganan, duk da dai bata san me ya fara kawo zancen aure ba. Sama ta haura bayan ta fito daga kicin ɗin, hanyar ɗakin ƙanin ta bi, ta buɗe ƙofar ta shiga, ta ga dukkan su shirin islamiyya suke yi, wasu na saka uniform, wasu kuma sun wasu sun gama shiga. Ta yi ta samu waje ta zauna daga ɗaya daga cikin gadajen ɗakin. Khalil ya ce, "Ya Batul, wannan takwarar taki ta zo," ya faɗa yana ɓata rai. Mus'ab ne ya maza ya karɓa magana tare da zumburo baki ya ce, "Ni Allah kullum bana son zuwanta." Hararar shi Batul ta yi ta ce, "Bana son rashin hankali, mamar baba ce fa kake cewa baka son zuwanta. Ita da gidan ɗanta Ahmad da ke fesa tulare ne." Ya ce, "Eh mana, ai gaskiya suka faɗa. Abu duk ran da ta zo sai ta sa ran anti ya ɓaci, ni bana ganin amfanin zuwan nata. Gara mu mu riƙa zuwa wajen nata mu kaɗai. Ni da ta ce ba ta so na Abuja ma da na je kuma fa kamar sunanki na tana kira tana faɗa, ai da anti ta ce mu hau sama shi yasa ban ji me suka faɗa ba." Tsawa Batul ta yi musu. "Waye ya ce muku ita ce take ɓatawar anti rai? Wato dukan ku gulma kuke koya ko?" Sa'id da dama tun can shi ba mai magana ba ne ya ce musu, "Ku shirya mu tafi don Allah, it's getting late." Ya ɗauki wayoyin shi kan mirror ɗinsu ya saka a aljihu ya fita. Su Yusra ne suka shigo ɗakin sun gama shiryawa suka ce, "Ya Ahmad, mun gama shiryawa fa, in ji anti mu kira ka mu tafi kar mu yi latti." Dukkan su fita suka yi daga ɗakin bayan sun gama shiryawa, suka yi mata sai sun dawo. Jiki a sanye ta ce, "Okay, sai kun dawo, ku yi karatu sosai, kun ji ko? In kun dawo zan ba ku chocolate," ta faɗa su Mahir da ɗan dariyan yaƙenta. Suna fita ta tashi ita ma ta bi bayansa ta yi hanyar ɗakin da ta don ta san za ta tarar da kakarta da ƙannenta ke cewa ta zo. Ta san duk gaskiya suke faɗa. Duk yadda aka yi ma ita ce ta sa ran anti ɓaci, ba ta san me yasa ba ta son ta ba. Tunda ta san kakarta ba ta taɓa son anti ba, duk da kyautatuwan da anti ke yi mata. Dan anti ta sha yi wa yayi abin kirki tun suna Maiduguri har da suka dawo Abuja ma, kuma ba tare da sanin baba ba, amma ba ta taɓa appreciating ba. Zuwan ta bakin ƙofar ɗakin ne yasa ta kawar da tunanin da ke ta murɗe ƙofar ɗakin. Da sallama ta shiga, ta gabata nan, amma akwatinta da jakanta na daga gefe, sai glasses ɗinta da ke ajiye kan mirror. Zama ta yi tana tunanta, da alama ta da ta shiga tana nan zaune ta fito tana goge ruwa a hannunta. Ɗan ƙaramin napkin. Da gudu Batul ta tashi ta je ta rungume ta tana faɗin, "Yayya, yayya, yayya, ke yayya ke kullum," tana mata yaran su, "Yayya ke kullum ba, yayya ke kullum baki cewa zaki zo, sai dai kawai a ganki kin faɗo." Sai da janye ta daga jikinta tukuna ta ce, "Ku bari ranar da na tashi zuwa gidajen ku sai in sanar da ku, amma yanzu gidan ɗana na zo, babu izinin wanda zan jira, kuna ji na?" Dariya Batul ta sa ta ce, "Duk me yayi zafi haka yayya? Namun ma.
In kin tashi za ki iya zuwa kai tsaye, ba sai kin nemi izinin kowa ba. Ta ƙarashe maganan tana kallon Yela, ta ƙura mata ido tana ta kallon ta. Ta kada kai tare da ɗaga girarta ta ce, "Yanzu kuma menene kika zuba min ido kina kallo na haka? Kin san ai ko a yarantarki baki kai ni kyau ba, sai ma da rashin tsayi da kika sa na biyo ki." Da tsaki ta ja ta ce, "Waye ya ce miki kina da kyan da har zan tsaya kallo, ja'ira? Ni wannan rama da kuma baƙin da kike yi nake gani. Wannan jaraba ta makaranta da bata ƙarewa, gashi duk ya lalata ki." Rai Batul haɗe ta ce, "Kin fara ko? Ni kin gama ɗaki na zan koma." Sanin da Batul ta yi sarai akan maganar da za su shiga nan ne yasa ta cewa za ta bar mata wajen. Cikin ɗaga murya ta ce, "In kin tafi kar ki dawo da fuskan ki kamar na uwarki, babu komai sai hanci da gashi da kika kwaso duk duk ta fama buƙatu, in ba Hausa ba babu abin da kuka iya. Ana yi muku Kanuri kuna maida wa mutumin magana da Hausa. A ina nan ina jiran dawowan baban naku, in shi ya koya maku duk sanji." Ta gama faɗa har da kalmashe kafa. Dariyan abin ya ba Batul, ta girgiza kai ta fita ɗakin ta koma ta je ta yi wanka, ta saka gown mara nauyi ta fito kicin taya su anti aiki. Ƙarfe 5:30 suka gama aikin da za su yi, suka jera a dining. Ƙarfe 6 su Ahmad suka dawo daga Islamiyya, lokacin baba ma ya dawo. A tare suka shigo, sai da kowa ya yi sallah tukunna suka sauko cin abinci. Anti ce ta ce wa Batul ta je ta sauko da yayya su yi dinner. Ba ɓata lokaci ta haura sama suka sauko tare. A cup ɗin ruwan da baba ya ɗauka zai sha ya maida, ganin yana saukowa daga bene da mamakin ganinta ya miƙe tsaye inda take, ya riƙo hannunta suka iso dining ɗin. Sai da ta zauna tukunna ya fara gaida ta. Ya ce, "Ya baki ce min kina zuwa ba kuma? Ko jiya sai da muka yi waya da ke fa." Yaron ta duba sannan ta ce, "To garin naku wani nisa ne da shi ko sai na nemi izinin ka kafin in zo gidanka?" Da sauri ya ce, "A'a wallahi ba haka ba yayya, na yi mamaki ne kawai." Idan ta ɗan kyaɓa baki ta ce, "Ai jiyan bayan mun gama magana da ka sanar da ni abin da ke faruwa, na gara kawai in zo a yi ta ta ƙare. Na sa Hamza ya min booking jirgi na taho yau kawai." Duk abin nan anti bata ɗago ta kalle su ba, sai ta je yana cewa baba ya sanar da ita abin da ke ciki. Tunda ta ɗago ta kalli baba, ci gaba da serving abincin ta yi, ganin ya ƙi kallon direction ɗinta, jikinta ya sanye. Kiran ya Mira ne ya shigo wayan amma Farida ke zaune gefen ta ɗauki wayar ta miƙa mata. Amma ta ɗaga tare da sallama, gaisawa suka yi, sannan ya Mira ta ce, "Ashe babana ya shigo gari? Ɗazun nan kawai na gan shi ya shigo wallahi." Amma ta ce, "Eh, ya kai sati yanzu, ashe bai je gaida ke ba?" Yamira ta ce, "Wallahi kuwa sai ɗazu ya shigo min." Amma ta ce, "Ikon Allah, amma bai kyauta ba. Ni ma dai ina son shigo ya, akwai wata magana da za mu tattauna, ko zuwa gobe da safe insha Allah zan shigo." Yamira ta ce, "To sai kin zo." Da aka suka yi sallama, amma ta ajiye wayar tana kallon Farida. Hawaye ta ga idonta tana ƙoƙarin gogewa kadda amman ta gani. Da mamaki amma ta ce, "Ya aka yi Farida, ya haka?" Shiru Farida ta tana share idon ta, ganin yadda amma ta kafe ta da ido yasa a hankali ta ce, "Amma, why Batul?" Amma ta ce, "Ban gane ba." Wasu hawayen ne suka kuma zuba mata, tana girgiza kai ta ce, "Amma ya Abu fa ba shiri suke da Batul ba, ga kuma matarsa masifaffiya muguwa, Batul ba za ta iya musu ba, cutar ta kawai za su yi ta yi, gashi ba kowa gare ta can ba. Don Allah ku canza shawara, ko cikin familin can Maiduguri ki samo daidai aji dan a aura masa." Tsaki amma ce tare da maka mata hara ta ce, "To na ƙi yin haka, da Batul kaɗai zuciyata ta aminta a haɗa Aliyu, uwar mai jiddan za ta yi mata wanda Allah bai mata ba. Shi kuma Abu Turab ɗin idan aka aura masa ita, yayi gunduwa gunduwa da ita ya maido mana." Miƙewa Farida ta har lokacin tana hawaye ta fice daga ɗakin. Zaune ta ga Abu Turab ɗakin ta, ya riƙe kai duk da dukkan alama ita yake jira. Yana ganin ta kuwa ya miƙe da sauri ya ƙaraso ya kamo hannunta suka zauna gefen gado ya ce, "In tambaye ki Farida, wai wannan ƙawar taki or whatever ita ta ce tana son aure na?" Shi kansa jin tambayar yayi wani bambara kwai a baki, don ya san Batul ba za ta taɓa cewa tana son sa ba. He is just confused. Farida ta girgiza kai ta ce, "I don't think Batul ta san da zancen ma, dan ɗazu ta kira ni tana ban haƙurin zuwan da bata yi ba yau." Ya farzar da iska ya ce, "Do me a favor, little sis, don Allah ki ziga ta akan kar ta amince. Na san dai in har ta ce ba ta so ba za a mata dole ba." Farida ta ce, "Shikenan, I will try my best, but ni ba zan mata magana kai tsaye ba sai in ita ta kawo zancen, don ga dukkan alama ba ta san abin da ke faruwa ba ma." Miƙewa ya rai ɓace ya ji ba daɗi ya fice daga ɗakin. Batul na zaune ɗakin anti, duk hankalinta ya tashi ganin yadda uwar ta take hawaye, gashi ta ƙi gaya mata abin da ya faru. Ai bata san lokacin da ita ma ta saka kukan ba, tana durƙushe ƙasa da anti, kusa da anti. Da ƙyar anti ya controlling kanta ta shiga lallashin da sai Sai dai ta kasa gaya mata dalilin kukan nata don bata san yadda 'yar tata za ta ɗauki zancen aurenta da Abu Shahab ba. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, Ahmad ya shigo da sallama, sai dai ganin yadda Batul ke kuka hankalinsa ya tashi sosai, don zuwa lokacin anti ta daina nata kukan. Hankali tashi ya shiga tambayar anti abin da ya faru. Anti ta ce kan take ciwo, wai shine take kuka. Ya aka yi, Ahmad? Ahmad ya durƙusa kusa da Batul yana mata sannu, sai da anti kusa ta kuma tambayar sa ya aka yi, sannan ya ce ya ce ta ce in kira ta, kuma gashi kanta na ce bari kawai in je in ce she's not okay. Har ya miƙe anti dakatar da shi ta ce a'a, bari za ta je, ai ta sha magani. Ta yaka ne gudun wani maganan don har yanzu zuciyarta bai yi sanyin abin da ya yi ta yi mata ba ɗazu. Ta ce ita Batul ba za ta auri mai mata ba, in ma aurar da ita aka yi sun yi gwara ta fito da saurayinta kawai. Nan fayayya ta dinga zazzaga mata ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Miƙewa an ta daga ƙarshe ta bar mata falon, shine tun lokacin take kuka a ɗaki har Batul ta shigo ta same ta. Kallon Batul ta yi ta ce tashi ki je Batul. Ba musu Batul ta miƙe tana share hawayenta ta fita. Yana gide tana cin apple, baba na zaune daga gefen ta ya tankwashe kafa suna magana da Kanuri. Ƙarasowa cikin ɗakin Batul ta yi, sai dai ba ta da walwala don ta san ya ce ta ɓata ma anti ko bata faɗa mata ba. Zama ta yi dan nesa da su ta ce gani yayya. Ya taɓa baki ta miƙe zaune da Kanuri ta ce wato har uwarki take zuga ki shine zaki wani shigo ma mutane ko sallama babu, kin wani haɗa rai ko? Baba dai bai ce komai ba, kansa na ƙasa. Yayye ta ci gaba da cewa to auren Aliyu dai babu fashi, wallahi yaron ɗan arziki mai asali gaba ɗaya, waye bai san kakansa ba a Maiduguri. Zumbur Batul ta miƙe, zuciyarta na wani mugun bugu da bai taɓa yi ba, har wani rawa jikinta ya shiga yi tana kallon kakar ta ce ban gane ba yayya da Kanuri. Yayye ta ce oh, ke duk baki san abin da ake ciki ba, to ai shirye-shiryen bikin ki ake da Aliyu jikan Kyari, wato dan wajen Ahmad. Batul ta zaro ido cikin kiɗima ta ce ni yayya? Ai bata jira cewar yi ba ta fice da gudu daga ɗakin ta nufi ɗakin anti. Har lokacin anti na zaune ta zuba tagumi. Ta zube jikin uwarta ta cikin rawar murya ta ce anti, ban gane abin da yayi take gaya min ba yanzu. Kasa cewa komai anti tana kallon ta, hakan yasa Batul ta fashe da wani matsanancin kuka. Ta ce wayyo na shiga uku anti, wayya Abu ake cewa zan aura, ni ban gane ba fa. Rungume ta anti sai dai she is lost of words. She is lost of her words. Bayan Maghrib Abu Shu'aib na zaune ɗaki, abin duniya ya ishe sa, duk ya rasa tunanin da zai yi. Farida ta shigo ta ce ya Abu, amma na kiran ka. Miƙewa ya ce kin yi abin da na ce miki Farida? Farida ce ya Abu, bata fice min komai ba har yanzu, meaning she is still unaware. Ni kuma ba za ta soma jin komai a bakina ba, ka bari. Ficewa ya daga ɗakin ba tare da ya tsaya jin sauran zancen nata ba. Ɗakin Amma ya shiga ya same ta tana waya, ya zauna har ta gama sannan ya ce gani Amma. Amma ta ce dama cewa zan yi ka shirya ka je gidan su Batul ka gaida yayya. Ta shigo tun da rana. Rasa me zai ce da ita don bai son ɓacin ranta. Da ƙyar ya ce to amma. Daga haka ya miƙe ya fita hankali tashi, ya san shi kenan wani ikon Allah kawai zai hana a manna masa Batul. Wai for God's sake, me suke son yi da 'yar yarinyar nan? Me suke so ya yi da 'yar yarinyar nan? Ya ma zai fara tunkarar Aji da wannan zancen? Da ƙyar ya iya shiryawa ya ɗauki makullin motar sai ya fita daga gidan. Kuka sosai Batul ke yi kanta kifa jikin anti da ke hawayen, ita ma ɗagowa ta yi daga ƙarshe jin anti ta ƙi cewa komai. Cikin rawar murya ta ce anti, me yasa za a man aure ni da nake karatu? Me yasa ya ta matsin ya aure har ta sa baba yadda zai min yanzu? Anti, dan Allah ki tashi mu je ki faɗa musu bana son yin aure, idan ba su yarda ba to su canza min wani mijin ba ya Abu ba. Dan Allah anti ki tashi mu tafi, na san in kika faɗa wa baba zai yarda. Ganin anti ta ki tashi yasa Batul miƙewa, har lokacin tana kuka tana faɗin na san in na faɗa wa baba ba zai yarda ba. Kullum duk abin da na ce mishi yana min, wannan ma zan je in bashi haƙuri in ce mishi karatu zan yi. Cikin hanzari an ta miƙe ta tare ta ganin tayo baya za ta faɗo. Ta faɗa kanta sabon kuka an ta fashe da shi ta girgiza kai ganin jikinta duk ya saki, idon ta lumshe, sunanta ta shiga kira tana cewa Batul, Batul, ki tashi kin ji, babu wanda zai miki auren nan, wasa suke yi miki dama, ki tashi yanzu zan je in sami baba da yayi in ce su yi haƙuri, ki haƙuri, ki tashi kin ji Batul, babu mai sake sa ki kuka, ki tashi mu je tare Batul. Batul kam ko motsi ba ta yi, sai dai har lokacin hawaye yana tsaya daga idonta. Wani ihu an ta saki sawa tana jijjiga Batul. Kofan ɗakin aka yi su Ahmad suka shigo jin ihun anti, cirko cirko suka tsaya ganin kan anti kife jikin Batul. Tana ta kuka. Da ƙyar ya iya yin ƙarfin hali ya ja kafan shi ya ƙarasa inda su anti suke. Tsugunnawa ya dab da Batul ya riƙo hannunta Ɗayan hannun kuma ya ɗaga anti cikin sanyi ce, "Anti, ciwon kan nata ne har yanzu?" Kasa bashi amsa ta yi, sai hawayen da ke zuba daga idon ta. Juyawa ya dubi sauran ƙannan nashi da har lokacin sun kasa motsi, suna nan inda suke, sai hawayen da su ma suka fara har 'yan ƙananan. Ya ce, "Ku je ku kira baba, yana aiki, yana ɗakin yayya." Ya juya ya ci gaba da murza hannun Batul yana ɗan jijjiga ta. Ba a fi minti 2 ba da fitan su baba ya shigo ɗakin yana tambayan tana ina. Ganin ta kwance jikin anti ya kasa magana sosai, jikin shi yayi sanyi, ya san duk yadda aka yi kan maganan auren nan da ta ji ne ya dame ta. Bai sake cewa komai ba sai da ya sunkuya ya ɗauke ta cak, sannan ya ce wa Ahmad, "Ɗauko ki mu tafi asibiti." A bakin ƙofar ɗakin suka ci karo da yayi tana tambayar me ya faru wai, ina ta magana jairan yaran kun ki kula ni, kun zuba min idanuwanku kamar na mujiya. Ido ta wara ganin Batul, hannun baba ta sa ihu tana cewa, "Na shiga uku ni Zara'u, me zan gani haka? Me hakan wai kun yi min shiru, me ya same ta? Ba za ku yi min magana ku faɗa min me ya samu Batul ɗin ba?" Babu wanda ya kula ta a ɗakin. Gaban anti ta ƙaraso ta ce, "Maryam, ba fa na son wulaƙanci, me kuka yi wa Batul ɗin? Ina tambayan ku kika min shiru." Mayafi anti ta ɗauka ta yafa ta bi bayan su baba, ko kallon inda ya take bata yi ba. Ta san inda ta buɗe baki to kowa ba zai ji daɗin abin da ranta ya ba zai ji daɗin abin da za ta faɗa ba, don ranta ya yi ƙololuwar ɓaci. Hanyar a hospital Ahmad ta bi dan nan ne family hospital ɗinsu. Har lokacin bata farfaɗo ba. Suna zuwa cikin gaggawa aka karɓe ta aka yi emergency da ita. Har lokacin babu abin da an take sai kuka da addu'a Allah ya ba wa ‘yarta lafiya. Abu Trap kam zaga gari ya koma gida ƙarfe 9 saura ya shige ɗaki ya yi kwanciyarsa. Washe gari kamar yadda Amma ta yi alƙawari, ƙarfe 2 ta shirya ta yi gidan Yamira da driver ta tafi don so take ya jira ta su koma. A falo ta tarar da ita zaune ta miƙe ƙafa, dogaranta mata biyu na mata tausa. Sallama ta yi sai cikin ɗakin ta fara ta sa kai cikin ɗakin. Da fara'a ya Amira ta tashi ta yi wa 'yan matan alamar su wuce, kansu a ƙasa suka gaida amma suka yi waje. Mace ta samu daga falon ta zauna ta ce, "Maryam, wannan gidan naki da tafiya yake, dubi duk na gaji." Murmushi ta yi ta ce, "Kai yaya, ai babu wani tafiya, kawai dai kin daɗe baki zo ba shi yasa." Ɗaya daga cikin matan da suka fita ne suka shigo ɗauke da manyan tray ɗauke da fruits, abinci, sai nama iri-iri. Direwa suka yi suka koma daga waje. Amira ce ta fara magana, "Jiya kawai sai ga babana. Na yi mamakin ganin shi. Shine yake ce min wai yayi sati ma." Ruwan da ke kan tray ta ɗauka ta ajiye gefenta, sannan ta ce, "Ai yanzu ma zuwan nan dan shi na yi. Auren Mustapha nan da sati 2 kenan ko? To ina so a haɗa a yi da na Abu Trap, dan matar nan ta sa ba zan zauna in zuba mata ido su cutar min da ɗa ba, ya zama mara amfani." Da ido ya Amira ta wara ta ce, "Yaya, aure babana zai ƙara yi yaushe, kuma wa zai aura?" Kai ta girgiza ta ce, "Maryam, auren ne kawai zai min maganin halin nan da yake ciki. Yaro gaba ɗaya ya zama ba shi ba. Shi ne ya magana da baban shi ya nema mashi auren Batul, so nake ma a haɗa da na masa tunda saura sati 2, in ya so sai ya koma bakin aikin shi da ita, dan yarinyar nan da nutsuwa kamar jini na nake jin ta." Kallon ta Amira ta tsaya ta ce, "Ya bai da yaya, ba dai Batul ba. Ba dai Batul ɗin Maryam ba?" Kai ta ɗaga ta ce, "Ƙwarai kuwa ita." Ta ce, "Yaya, ai na masan ma jiya baban shi ke ce min wai sun ɗan ɗaga sun ƙara wata ɗaya don mamar yarinyar ba ta jin daɗi, yanzu haka an fita da ita waje. Amma ya baku tunanin ko Batul na da wanda take so, ko kun yi magana da iyayenta sun ce ba ta da kowa, dan kar a zo a shiga haƙƙin yarinya?" Amma za ta yi magana kenan wayanta ya shiga ringing. Ɗauka ta ta ga Farida ke kiranta. Receiving ta yi ta sa a kunnenta ta ce, "Farida, ya aka yi?" Cikin shishshika ta ce, "Amma Batul." Cike da damuwa jin ta ambaci Batul kuma tana kuka ta ce, "Batul kuma me ya same ta?" Ta yi, "Amma tana kwance a asibiti, ba ta da lafiya tun jiya, she is still unconscious." Tun bata bari ta karasa ba ta ce, "Farida, kina ji na? Ki je ki samu Abu ki ce mishi maza ya tashi ku tafi asibitin tare, ni ma yanzu zan wuce daga nan." Mai da kukan nata ta ce, "To amma." Suna gama waya ta miƙe ta ce, "Maryam, kin ji Batul ɗin ma ba lafiya, tana kwance asibiti yanzu, gunta zani in duba ta." Bakin ƙofa ya Mira ta rako ta yi mata sallama ta ce, "Allah ya ba wa Batul lafiya." Da gaisar mata da anti, ita ma za su zo duba ta idan mijinta ya dawo. Da haka suka yi sallama akan za su yi waya. Hijabi kawai Farida ta ɗaura akan top da wandon da ke jikinta ta yi ɗakin Abu Trap. Knocking ta yi ta ji bai amsa mata ba. Buɗewa kawai sai ta sa kai, wani sanyi ne ya kaɗa har cikin hancinta duk da hijabin da ke jikinta. Ta ɗago ta dubi ACn ɗakin nashi ta ga yana lowest temperature. Ƙarasawa sai daga ciki ta ɗan remote ɗin ta kashe ACn gaba ɗayan shi. Yana kwance kan gadon shi rigingine ya ɗaura hannun shi kan goshin shi, idanun shi lumshe kamar mai bacci. A hankali ta ƙaraso cikin ɗakin ta zauna daga bakin gadon. Sunan shi ta shiga kira ta ji bai amsa mata ba. Sarai ta san kuma idonsa biyu, ce mishi ta yi, "Ya Abu, an mace ta ce in zo in faɗa maka ka shirya mu tafi asibiti." In ta ambaci asibiti ya sa shi buɗe idon shi da ke lumshe ya zuba mata su. Bai tashi ya ce, "Waye ba lafiya?" A hankali ta ce, "Batul ce ba ta jin daɗi tun jiya." Shine wani tsawa ya daka mata, "Tashi ki fita." A gigice ta miƙe.
Sai da ta je bakin ƙofa ta ce mishi, "Ya Abu, amma ce fita aiko ni." Wani harara bita da shi ba shiri ta saki kofan ta yi waje. Tana fita ta kira Amma ta faɗa mata yadda suka yi da Abu Shaf. Ran Amma ba ƙaramin ɓaci ba, ta katse wayan ta shiga neman lambar shi. Jin wayan shi na ƙara ya janyo wayan, ganin mai kiran ya sa shi saurin tashi. Zaune ya receiving, yana ɗagowa Amma ta fara magana. "Abu, kana ji na? Ba na son shashanci in ba." To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen dangi, sai ku tara a cikin shiri na gaba wanda za mu dinga kawo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 7:30 na dare.